Salamu alaikum. 'Yan bindiga sun kashe akalla mutane takwas a Tunisia, sannan sun yi garkuwa da wasu jama'a a wani gidan tarihi da ke kusa da majalisar ƙasa. Ƙasar Lesotho ta rantsar da sabon firayim ministan ta Pakalitha Mosisili. Human Rights Watch mai rajin kare haƙƙin bil'adama ta yi gargaɗin cewa dakarun ƙasashen Afirka da ke samun goyon bayan yammacin duniya na tsangwama mata a Somalia. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa samun akasi a shawarar zaman lafiya a Sudan ta Kudu ka iya mai da ƙasar cikin rigingimu. A ƙarshe, masu neman ayaba a Uganda na adawa da wani ƙudurin doka da ke daidaita harkokin noman ayaba. Assalamu alaikum.